أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمين، muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kamu yau a rana na takwas ko na tara, wai na rage ma waɗansu, afuwan, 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 afuwan. Yau ana 9 ga watan Ramadan na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1447, wanda ya yi daidai da 26 ko biyar, 26 ga watan biyu na shekarar miladiya 2026. Alhamdulillahi, har yau dai muna cikin Suratu Ash-Shu'ara. Da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi a aya ta, ina jin 197 ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا هل نحن منظرون. أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki a waɗannan ayoyi masu albarka yana cewa, awalam yakun lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il? Shin waɗannan kafiran masu ja da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, masu musun manzanci da annabcin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, masu ƙaryata Alƙur'anin nan, shin bai ishe su hujja da aya ba ne an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il, cewa malaman Banu Isra'ila gaba ɗaya suna sane da gaskiyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna sane da Annabi Muhammadu, kuma an bayyana musu annabi ɗin tsab a cikin littattafansu? Saboda haka malamansu sun san da annabi ɗin nan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun san da zuwan shi, sun san da Alƙur'ani, komai na annabi an bayyana musu a cikin littattafansu tun kafin a aiko annabi ɗin. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Isa me ya ce? Wa mubashiran bi rasulin ya'ati min ba'di, ina muku albishir da wani manzo da zai zo bayana, ismuhu waye? Sunan shi Ahmad. Ahmad da Muhammad da Hamdan da Hamid da Humaidan da Muhammadu duk abu ɗaya ne, source ɗin kalmar duk abu ɗaya ne. Ya ce ai ya ishe su aya, ya ishe su hujja cewa lallai ulama'u bani Isra'ila ya alamuhu, suna sane da annabi, suna sane da zuwansa, Suna sane da saƙon addinin Musuluncin nan. A cikin Suratul Baqara Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Yace Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wanda muka ba su littattafan da suka gushe, suka shuɗe kafin Annabi Muhammad sallallahu, kafin zuwa Alƙur'ani, na irin su Zabura, Attaura, Injila da dukkan littattafan samaniya, ya'rifunahu, sun san Annabi ƙarara a cikin littattafansu, da sifofin manzon Allah sallallahu da bayanan manzon Allah sallallahu alaihi, da inda za a haife shi, da inda zai sauka, da garin da yake, da komai, geographical area na Makka, da inda annabin zai fito. Wallahi alladhina atainahumul ya'rifunahu, sun san annabi din karara, da tsawonsa, da kalansa, da gashin shi, da komai. Mun bayyana musu sifan manzon Allah, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda zaka haifi ɗanka ka hange shi can ka gane shi. To haka in suka wanda bai taɓa ganin annabi ba, inda ya karanta littattafansu, wallahi yana hango manzon Allah daga nan zuwa junction ɗin Degel 1 ɗin nan, Degel 2 ɗin nan, zai gane annabi. Ya ce wancan shine muka karanta a littafin nan, babu shakka ga komai nashi a bayyane muna gani. Ko baka taɓa haɗuwa da annabi ba sallallahu, yadda muka musu bayanin annabi ƙarara. Shi yasa ai Yahudawa suka yi ƙaura suka zo suka zauna a Madina, Yahudawan Banu Quraiza, Yahudawan Banu Nadir da Banu Qainuqa suka zauna a nan. Waɗansu suka ƙaura gaba ɗaya saboda sun ga wuraren da manzon Allah zai fito wurare ne masu yawan dabino, gonakin dabino da menene, shi yasa suka zo suka mamaye wannan wajen suka zauna. Har suna faɗa wa maka mushrikan Larabawa cewa idan annabinsu ya zo na ƙarshen zamani da zai zo, sun zo taron shi ne, shi yasa suka ƙaura suka zauna a nan wuraren Madina. Ai in ya zo ya bullo muka yi imani da shi, sai mun yaƙe ku, ku masu bauta wa gumakan nan. Na'am, walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin. Maimako annabin da ya zo sai ya fita cikin su Larabawan da ake goranta musu cewa in annabin ya zo na ƙarshen zamani muka karɓe shi, za mu yaƙe ku, ku Larabawa. Sai annabi ya fito cikin Larabawan kuma, maimako su Larabawan su yi wuf su karɓe shi, su ce to wanda kuke takama kuke alfaharin zai fito na ƙarshen zamani a cikinku, to gashi alhamdulillah ya fito cikinmu. Su yi sauri su yi imani da manzon Allah, su ma suka kafurce a manzon Allah. Duk da wannan gata da tagomashi da Allah ya musu, ba su gani ba. Walau nazzalnahu, Allah ya ce da mun saukar da wannan alƙur'anin ne ala ba'dil a'jamin, ga waɗansu ajamawa wanda ba Larabawa ba. Kun san Ƙur'ani an saukar da shi bilisanin arabiyyin mubin, kamar yadda muka karanta a can baya, da harshen Larabci mabayyani aka saukarwa kuma Balarabe Annabi Muhammad sallallahu ɗan uwansu, amma suka ƙi yin imani da shi. To shine Allah yake cewa da ƙur'anin wani mutum ne ba ajame wanda ba Balarabe ba muka saukar wa wannan alƙur'ani, ya zo yana karanta musu, faƙara'ahu alaihim, ya zo yana karanta musu alƙur'anin, ma kanu bihi mu'minin, da ba za su yi imani da shi ba. Da nan kuma sai su kafa hujja da cewa ai ba ɗan ƙabilanmu ba ne, ba da yarenmu ba ne, ba Balarabe ba ne, saboda haka akwai language barrier, mu ba ma gane yaren shi, shi yasa ba mu yi imani da shi ba. Da sun kafa hujja da wannan, inji Allah, da sun kafa hujja da wannan. Ina fata an gane. To amma mun turo musu manzo Muhammadu sallam, Balarabe ɗan uwansu, ƙur'anin ma da yarensu aka saukar da shi, amma duk da haka sun ki imani. To me suke so ne waɗannan mutane? Me suke so a musu? Da wanda ba Balarabe ba ne, da sun ji daɗin kafa hujja, su ce eh, mu Fulani ne, mu Hausawa ne, ba ma jin Ibo, yaren Ibo, mai mana da'awan da Ibo yake ba ma gane komai, ko kuma ɗan Indiya ne, Da yaren Urdu yake mana wa'azin, mu ba ma jin shi yasa ya Allah ba mu yi imani ba. To Allah ya ce to da yaren ku ne, kuma wanda aka turo ɗin ɗan uwanku ne, Balarabe ne, kamar yadda Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba ma aika wa mutane manzo face ɗan ƙabilansu, ɗan yarensu, don ya ji daɗin bayyana musu Alƙur'ani, a kama su da hujja, a kama su da hujja. Kazalika, Allah ya ce to haka yanda kuka ga waɗannan mutanen, a ɓullo musu ta nan su ƙi yin imani, a ɓullo musu ta nan su ƙi, a buga musu hujja da ayoyi, a karanta musu wannan ayan, a kawo da yarensu, mai annabin ma ɗan ƙabilansu ne, ɗan yarensu ne, amma sun ƙi. Duk yanda aka ɓullo musu sun ƙi yin imani. Allah ce kazalika salaknahu, haka nan muka tura ƙaryata Alƙur'anin fi ƙulubil mujrimina, a zukatan waɗannan mutanen. Automatically da suka ƙi yin, sai Allah ce sai muka sanya musu ƙaryata Ƙur'anin a zuciyansu kawai aje. Falamma zagu azagallahu qulubahum, yayin da suka ƙi sai Allah ya kawar da zukatansu daga yin imani da Ƙur'anin ma kwata-kwata. La yu'minuna bihi. Allah ce haka muka yi sanya musu ƙyaman Alƙur'anin a zuciyansu, ƙiyayya ga annabin a zuciyansu, muka sanya musu ƙiyayyan Alƙur'ani da musuluncin ma gaba ɗaya da imani da Allah. Allah ce sai muka sanya musu haka a cikin zuciyansu, duk yanda kuka buga la yu'minuna bihi, ba za su taɓa yin imani da shi ɗin ba, hatta yarawul azabal alim, har azabar Allah, ita ce yaƙi, yaƙin Allah, a turo runduna su kashe su akan kafurcin, ko kuma har mutuwa ta riske su, ba za su taɓa yin imanin ba. Tunda an bi su, an bi su, an bi su, su yi imanin sun ki. Allah ce fakhatama ala qulubihim, sai na rufe a cikin zukatansu, na yi rufe kawai, yanda duk yanda ka buga ba za su yi imanin ba. Kamar Fir'auna ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce lokacin da Annabi Musa ya yi addu'a ga Fir'auna, mummunar addu'a, ya roƙi Allah akan Fir'auna, ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan rabbana liyudillu an sabilik rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'anni sabila alladhina la yu'minun. Ko Annabi Musa ya ce ya Allah, irin wannan barna da ta'asa da Fir'auna yake a doron ƙasa, da take al'umma, da azabtar da al'umma, ya Allah kai ka bashi fawon yin haka, kai ka bashi dukiya, kai ka bashi mulki. Inda ka ga dama ya Allah ba zai yi hakan ba. Saboda haka ya Allah na roƙe ka, in ji Annabi Musa, fatmis ala amwali, Allah ka shafe dukiyan Fir'auna gaba ɗaya da fawon tasa duk ka ƙwace. Washdud ala qulubihim, ya Allah ka damƙe zukatan Fir'auna ɗin da mabiyansa, ka damƙe yanda duk yanda za a yi imani ba zai shiga zuciyan ba, tunda an neme shi da imanin yaƙi, an neme shi yaƙi, mabiyan ku yi imani sun ƙi. Ya Allah ka damƙe zuciyar Fir'auna, ka shaƙe ta, ka kulle ta, yanda duk wa'azin da aka masa ya Allah ba zai imani ba, imanin ba zai shiga ba. Hatta yarawul azab alim, har mutuwa ta zo ta riske shi a haka ya Allah. Allah ce kad ujibat da'awatukuma, ya Musa da Haruna, na amsa addu'ar ku, an yi an gama, in ji Allah. Amma kuma ga sharaɗi na, fastaqima, kuma ku daidaita akan tafarkina, wala tattabi'anni sabila, kada ku yadda ku biye ma tafarkin su, ku riƙa kafirci irin nasu ko ku riƙa barna irin nasu. Don ba yanda za a yi ka roƙi Allah ya halakar da kafiri alhalin kuna zama tebur ɗaya ku sha giya, ku zauna tebur ɗaya ku ci mushe, ku je club ku yi rawa tare, ku shiga wajen barna ku yi zina tare da su, komai naku iri ɗaya ne. Bayan da za a yi ayyukanku su zamanto ɗaya, sannan ku zo ku roƙe ni ni in halakar da su ko a barku. In kuna so a halakar da makiyanku, to ku ku bi ni sau da ƙafa, in ji Allah. Kar in ga kuna aikata irin ɓarnan da suke yi.
Ku bar su, amma ba yanda za a yi ku tarayya da su a wajen ɓarna, sannan ku zago ku ce wai in ba ku nasara a kansu, in ba ku, ba zai yiwu ba, in ji Allah, ba zai yiwu ba. Saboda haka ina ba da nasara ga musulmi ne akan kafiri, ko ga mumini akan kafirci, saboda ƙarfin imanin shi da tsoron shi ga Allah, shi yasa nake ba shi nasara akan kafiri. Amma idan aika aikan ku ya zamanto ɗaya, to Allah ya ce babu wani taimakon da zan baku akan kafirai. Eh, mashayin musulmi ne yake kafsa da mashayi kafiri kawai. A je can a yi ta kafsa sai wanda ya danne wani, babu nasaran Allah a wajen, dukkan ku mashaya ne. Mazinacin musulmi ne yake kafsa da mazinata kafirai kawai, mazinata da mazinata ne suke kafsawa, masu sabo da masu sabo ne suke kafsawa. Amma idan ya zamanto mumini ne versus kafiri, to nan ne taimako na zai zo. Musulmi ne versus wanda ba musulmi ba, nan ne taimako na zai zo. Amma ba yanda za a yi kuna teburi ɗaya, komai naku iri ɗaya, ku zo ku roƙe ni in ba ku nasara a kansu, la. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce, wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'an inna Allaha bima ya'maluna muhit. Idan kuka yi haƙuri akan musulunci nan, bin tafarkin Allah, kuka tsoraci Allah, to ta duk inda suka bullo muku ba za su ci nasara ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane ko? To shi yasa za ka ga wani sa'in a yi ta roƙo, a yi ta roƙo, a yi ka gaba abu nan komai na waɗansu musulmai irin na kafiran ne, komai nasu iri ɗaya ne. Ya sha giya ka sha giya, ya kwana a kulob ka kwana a kulob, ya kwana cikin karuwai ka kwana cikin karuwai. Sannan wai in ya taso maka ya ce fansurna alal qaumil kafirina. Ta ya za a yi alal qaumil kafirina? Kai shafaffe ne da mai? Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Maɗaukakin sarki ya ce la yu'minuna, ba za su taɓa imani da alƙur'anin ba waɗannan mutane, hatta ya rawul azabal alim, har mutuwa ta zo ta riske su suna kai. Fayatiyahum, idan mutuwa ta tashi zuwa musu, za ta zo musu bagtatan, ta yanda ba sa zato, unexpected ne mutuwa take zuwa musu, wahum la yash'urun, ba tare da sun samu notice ko sanarwa ko an sanar da su ba. A'a, mutuwa hake zuwa ma mutane ba zata. Shi yasa za ka ga wani yana zaune gashi yana abin nan, ya ce bari ya shiga bayan gida ya wanke hannu ya ci abinci, sai ya zame can ya mutu, ya zame can ya mutu. Wani gashi yana kaza kaza, ya ce bari ya tsallaka ya sayo mineral, ya ga abincin zai sayo mineral, mota ta kaɗe shi a nan. Babu notice, in ji Allah. Haka mutuwa take ɗaukan jama'a. La ta'tikum illa baghtatan. Mutuwa ba ta zuwa mutum sai a bazata, baya tsammani, baya zato. Inda wani ya san zai mutu, kafin ya shiga gidan da yake ginawa, da ba zai gina gidan ba. Idan wani da ya san zai mutu, motan da yake ƙoƙari ya saya ita za ta zamanto ajalin shi, da ba zai sayi motan ba, da ba zai saye ta ba. Saboda haka za ka ga wani ya gina gida ya gyara shi, ana gobe zai tare da iyalansa ya mutu yau. Ba mu sha gani ba? Da ya san haka zai faru da shi, wallahi ba zai sha wahalan gina wannan gidan ba, ba zai sha wahala ba. Da ya san motan da yake hankoro zai saya, ya ƙwallafa rai a kanta, kullum yana waya, da ya san ita ce ajalin shi, wallahi ba zai kawo ta ba. To amma mutuwa ba ta zuwa mutum sai ba zata. Allah sa mu cika da imani. Idan mutuwan ta zo musu a bazatan, ba shiri, ba zato, ba tsammani, sai ka ga irin waɗannan masu taurin kan da aka ba su chance, an yi ta tura musu manzanni, ku yi, sun ƙi, an buga musu wannan ayan, sun ƙi, an kawo musu wancan ayan, sun ƙi, shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 5, wani yaƙi. To ire-iren su, ran da suka ga mutuwan ta zo ta tinkare su bagatatan, ba zata, sai ka ji kuma suna neman excuse, suna neman alfarma, wai Allah ya ɗan jinkirta musu, a ɗan ƙara musu lokaci. Fayaquluna, sai ka ji su, fayaqulu, sai ka ji suna cewa hal nahnu munzarun, don Allah ana iya ɗan ba mu, ɗaga mana ƙafa, ana iya ɗan jinkirta mana, don Allah a ɗan jinkirta mana mana, a ɗan ɗaga mana ƙafa mana. Allah ce ina, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta ma wata rai, wani rai, idan ajalin shi ya zo.
Tafiya tafiya ne kawai. Tuntuni abin da ake bukatan ka yi, an kira ka, an maka wa'azi, an maka gargaɗi, kai ne kawai kake ganin abun kaman ba yanzu ba ne, sai ya zo maka a yanzu yanda baka zato. Afa bi azabina yasta'jilun? Ah, ba ku ba ne a can kuke gaggawai wai Allah ya sauko muku da wani yanki na sama ba? Jiya mun karanta ai, asqit alaina kisafan minas sama. Ku ne a jiya ɗin nan cikin ayoyin da muka karanta kuka ce, eh, kai Annabi Salihu, in kunta minas sadiqina, idan da gaske ne ko Annabi Hudu ne, fa asqit alaina kisafan minas sama'i, ka roki Allah ya yanko wani yanki daga sama ya fada kanmu ya rubta. Ba ku ne a jiya kuka roki wannan ba? To mutuwar ta zo muku, mutuwar ta zo muku kuma sai ku abun nan kuna neman kuma a ɗaga muku kafa. Ku wanda kuke gaggawan ta zo ɗin ma ta zo ɗin. Mutum ne ya ɗauki igiya ya je zai rataye kanshi a daji, wai shi zai mutu, damuwa ta same shi, rayuwar duniyan ta ishe shi, tension ya ishe shi, ya je zai ɗaga abin nan kawai ya ga kidnapper sai ya garzayo gida. Yadda igiyan ya garzayo gida, abin da yake nema ɗin ya je ya tarar da shi, amma kuma wai ya tsere ya dawo gida yadda igiya. Shi da yake neman ya mutu, har ma ya ɗau igiya a ɓoye kar a san inda zai shiga. To ya je ya ga kidnappers kuma sai ya garzayo a guje gida. Shine ai walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Kun ga mutuwan gashi nan, kuna burin aje mutuwa, aje ayi jihadi, aje ayi jihadi. Alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Qala fa hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu? Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Falamma kutiba alayhimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bil zalimin. An ci zarafinsu, an kore su daga garuruwansu, an kashe musu ƴaƴa, an kashe mata, an ƙona dukiya. Suna ta addu'a a fito musu da jagora su yi yaƙi, su tunkari mutanen nan. Ai yaƙi a tunkari, Allah ka turo mana jagora, ka turo mana shugaba, komanda. Allah ce in an turo shi za ku yi yaƙi. Suka ce me zai hana? Ga gidajenmu an fidda mu an ƙone, ga ‘ya'yanmu an kashe, ga iyalanmu an tarwatsa, ga munan ba daɗi. Da aka turo ɗin shugaban gashi komanda, tawallau, sai suka juya baya, suka juya baya. Allahu alimun bizzalimin, Allah yana sane da azzalimai. Ina fata an gane ko? Sai Allah ya ce afara'aita in matta'nahum sinin. Allah ya ce ya Muhammad, ba ka ganin waɗannan da suke cewa a dakata musu, a ɗan ɗaga musu ƙafa, za su gyara, za su zamanto mumunai, fa as-saddaqa wa akun mina salihina, ko za mu yi sadaka mu kyautata aiki. Allah ya ce ya Muhammad, ina tabbatar maka kaga waɗannan mutanen, in matta'anahum sinin, da za mu ƙara musu shekaru 50 mako 100, a ɗaga musu ƙafa, a ƙara musu shekaru 50 nan gaba, wallahi ba za su yi imanin nan ba. Wallahi ƙarya suke, ba za su yi imanin nan ba. Summa ja'ahum ma kanu yu'adun. Bayan shekaru 50 ɗin, in mutuwan ta sake waiwayansu, abinda aka alƙawaranta musu na mutuwa ya sake waiwayansu, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Wallahi wallahi kuma za ka samu irin wannan complaint ɗin za su sake yi, wai a jinkirta musu kuma su gyara. Aka ga duk wannan abin da aka ba su na alfarman da aka musu, aka ɗaga musu kafa ɗin nan, wallahi ba zai taɓa amfanan su ba, sai sun nema kuma a sake musu, sai sun nema a sake musu wannan alfarman. Wa ma ahlakna min qaryatin, ka karanta?
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون.
ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma ahlakna min qaryatin, wallahi babu wata ƙasa ko wani gari da muka halakar da al'umman wannan garin, illa laha munziruna, sai da muka aika musu masu wa'azi da masu gargaɗi, suka yi ta fama da su, suka ƙi, suka juya baya ƙememe, suka ƙeƙashe kafin muka halakar da su. Babu wanda muka halakar da shi bisa zalunci, in ji Allah. Duk ƙasa in ka bi tarihi, in ji Allah, al'umman da ka ji mun halakar da su, ko ƙasan da kaga mun kifar da ita, to sai da muka fara aika musu manzanni da annabawa, suka yi ta gwagwarmaya da su, suka yi ta bugawa da su, suka yi ta fama da su, suka ƙi ƙememe, kafin daga baya halakarwan ta zo ta same su, in ji Allah. Zikra, suka je sun musu wa'azi, sun musu faɗakarwa. Allah ce sai da suka sha wa'azi, suka sha wa'azi, aka buga musu misalai gaba ɗaya. Shekara da shekaru ana fama da su su musulunta ɗin nan suka ki. Kafin daga baya muka gama da su. Saboda haka Allah ce wa ma kunna zalimin. Ni Allah bana taɓa zalunci. Ba ma taɓa zaluntan mutane, in ji Allah, ba na taɓa zaluntan bayina. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan, ba ma taɓa azabtar da mutane sai mun fara kai mu tura musu masu gargaɗi, masu wa'azi, kuma a yi ta fama da su, a yi ta fama da su, yadda ake fama da mutane a yanzu. Malamai su yi ta mana wa'azi, su yi ta mana wa'azi, su yi ta mana wa'azi, muki. A ce a fito ma a yi wa malaman ma bore. Akwai ran da aka ce a je a jawo malamai ma daga kan mimbari, jawo su daga mimbari, a tura mutane, a tura matasa, a tura kaza. Duk wanda ya wa'azi ya ce kaza, a jawo shi, a fisgo shi daga mimbari. Duk waɗannan abubuwa a yi. Yau mutane waɗansu sun fi imani da masu kiraye-kira irin 'yan TikTok ɗin nan, irin masu yamutsa kai, su dunkula kai, su yi abun nan da makamantansu. Duk yanda matasa ko al'umma waɗansu suka tasamma abu kace su bari, ba koyarwar manzon Allah ba ne, ba sunnar Manzon Allah ba ne, ba tafarkin musulunci ba ne, ba tafarkin shari'ar musulunci ba ne, yan su ce gaba ɗaya an ba malamai kuɗi ne, an ba su kuɗi ne kawai, an saye su ne kawai, an saye su. In kuma bala'i ya fara shafan su sakamakon abin da da ake ji musu tsoro, aka yi shiru, malaman ci Allah tsine musu, ba sa magana, ba mai gani ya yi magana. Eh, malamai ne matsalan ƙasan nan, masu wa'azi ne matsalan ƙasan nan. Yanzu abin da ke faruwa ɗin, kaji wani yana magana? Kaji wani ya tashi yana faɗakarwa? In ka faɗakar a ce ƙarya suke, sai mun yi, an saye su ne, sai mun ƙwato ‘yanci. Garin ƙwata ‘yanci, in bala'i ya tashi, aka yi shiru, aka zira ido, aka bar kowa da dabaransa, ya ce sun ƙi magana, sun ƙi magana. Nan ma an saye su, ai an gama da su, ai kaza kaza, ai an gansu a gidan gwamnati. Ko ka je ka nemi abin nan ka gani, ka ce an ga wani a gidan gwamnati kawai. To haka za ka tarar al'umma suke. To saboda haka Allah ya ce wa ma kunna zalimin, ba ma zaluntan mutane. To daga baya wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum. Waɗansu sun ce wa Annabi sallallahu alaihi wannan Ƙur'anin da yake wa'azi da shi da waɗannan ayoyin da suke saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai yana haɗa kai da aljanu ne.
Aljanu ne suke zuwa suke mai menene? Suke kawo masa waɗannan irin ayoyin Ƙur'anin da yake cewa daga Allah ne, san babu wani abu daga Allah. Yana haɗa kai da aljanu ne suke kawo masa waɗannan ayoyin, su suke saukar masa da Alƙur'ani. Ai Allah ya yi challenging nasu a wata aya ai. Yace, "Qul la inijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira." Da aljanu za su haɗu da kafurai da mushrikai su yi producing, su ƙirƙiro irin wannan ƙur'anin da suke cewa su kawo irin shi, wala ba za su iya ba. Ko da shashinsu sun haɗa ƙarfi da shashi, ba za su iya ba. Amma a nan kuma suna cewa ai annabi wai shaiɗanu ne da aljanu ne suke saukar musu da Alƙur'ani, su suke dictating masa abubuwan da yake faɗa musu. Shine Allah ya musu martani, ya ce, "Wa ma tanazzalat bihi shayatinu." Wannan ƙur'anin ya fi ƙarfi a ce shaiɗanu ne suka saukar wa annabi shi. Ina, ya fi ƙarfin haka. Wa ma yanbaghi lahum, ba za su ma iya ba ne kawai, bai ma dace ba a ce shaiɗanu ne suka ƙirƙiro irin wannan ƙur'ani. Kai, wala yastati'un, wa ma ba za su ma iya ba. Ko da an ce su yi attempting ɗin ma, ba za su iya ba. Saboda haka su shaiɗanu, ai tun ran da aka aiko annabi da annabci, innahum anis sam'i la ma'zulun, aka securing sama ko da suna zuwa, wa inna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastati al-ana yajid lahu shihaban rasadan. Shaiɗanun da kansu suka ce, "Mun ga canji fa yanzu, me yake faruwa ne? Da muna hawa sama mu je mu sato hiran mala'iku da taɗin da suke da hiran da suke a tsakaninsu." Kamar yadda na gaya muku kwanaki can, mala'ikun suna hira in suna zaune, "Ya kai, menene aikinka? Me schedule ɗinka gobe ne?" Ce, "Zan saukar da ruwa a gu kaza da kaza da kaza kaza. Kai kuma fa?" "Eh, zan ɗauki ran wani da wani da wani da wani. Kai kuma fa?" "Wani ɗin nan da ya daɗe yana rashin lafiya, gobe ne za a warkar da shi. Kai kuma fa?" "Eh to, wani ɗin nan, wani da wani da wani za su rabu da iyalansu, za su sake matansu. Wani wani shi kuma za a ɗaura musu aure." Kowa yana faɗan irin ayyukan da Allah ya ba shi iko ya je ya yi. To shaiɗanu sun manna kunne suna satan magana. Sai su yi sauri, sai na sama ɗin can ƙarshe sai ya sunkuya ya faɗa wa na ƙasa da shi. Suna haɗa hawan kafaɗan juna ne su yi tsawo kamar irin manya-manyan falwaya ɗin nan na sabis ɗin nan, fiye da haka ma. Domin shaiɗani yana da iko ya yi tsawon gaske, iya hangonka a sama, iya hangenka. To haka suke yi tsawon. Wannan ya hau kafaɗan wannan, wannan ya hau kafaɗan wani, wanda yake can na ƙarshen shine zai manna kunne yana jin hiran mala'iku. Sai ya sunkuya sai wa na ƙasa da shi passing na message ɗin, saƙon. Na can kuma har ya sunkuya ya faɗa na ƙasa da shi, haka haka. Na ƙarshen yana samu ya gudu ya yaɗa wa bokaye. To shi kuma boka idan ya samu wannan guda ɗaya sai ya haɗo ƙarya 100 ya manna a guda ɗaya. Ya samu na biyu sai ya manno ƙarya 200, haka, haka, haka. Saboda haka suna communicating da juna da aljanu da bokaye. Idan rashin lafiyanka ya kai tsanani, a ce to a je gun wani. Dama su yi sauri, to ya ce za a zo wajen ka fa, ya ce to, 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 to. Wani ɗan wani jikan wani, sannu, ina gajiya, me yake da kaza ne yake damun ka, ai kaza kaza, har ya faɗi duk abin da ke damun ka. To kada ka damu, za ka warke gobe. Dama yana cikin abin da ya ji daga can. Shi kuma ya gan shi gobe tsaf tsaf. To daga nan ya samu hanya kenan. Duk zuwan da zai yanzu ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Tunda dai ka yarda da shi a farkon nan ya faɗa kuma ka gani, to duk yanzu kuma na cin abinci ne. Ƙararrai zai ta jero wa mutum. To lokacin da za a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin a aiko shi da annabci da kwanaki, sai da aka yi sa matakan tsaro gaba ɗaya a saman, aka hana duk wani aljani tashi sama, duk wani shaiɗani. Irin wannan sace-sacen maganganu duk aka hana. Aka yi securing saman, aka sa mala'iku suna tsaron ƙwarai da gaske. Shine su kansu aljanun da shaiɗanu sun yi mamaki. Suka ce, "Me yake faruwa ne? Fa inna la nadari, ba mu sani ba. A sharrun urida biman fil ardi Am arada bihim rabbuhum rashadan. To, wani abu ne zai faɗan ma duniyan nan? Ko ina tsaro a sama, ko ina tsaro. Da kai nan wuta kawai za a ƙona mutum, su ɗin kenan fa. Shi yasa faman yastati al'ana yajid lahu shihaban, duk wanda ya attempting zai hau sama ya sato magana, sai ya samu wani irin tauraro, irin wutan nan da ake gani. Fu haka, sai kaga kamar missile an ƙona aljani. Da muna ganin irin wannan da daddare ko? Sai a ce wani babban mutum zai mutu, ko wani babban, za a haifi wani babban mutum, ko wani babban abu zai faru. To irin wannan wutan daga taurari ne Allah maɗaukakin sarki ya ce, sai wutan ta fito ya ta ƙona su. To suka ce, to ni kam me yake faruwa ne? Allah, wani sharri ne zai faru a duniyan nan, ko kuma wani alheri ne? Oho. Da dai muna shawagi a sama mu samo information, yanzu babu dama. Duk wanda ya ce zai attempting sai an halaka shi. To shi yasa tun lokacin da aka tashi aikin annabi aka tsare ko ina, ko ina aka tsare shi. Sannan kuma haka mala'ika Jibril ke sauko ya kawo wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lami lafiya ya koma. Babu wani wanda yake samun ya saci wani abu lokacin da mala'ika Jibrilu yake dictating wa annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da yake communicating, babu wanda isa yayi tapping yanda ake tapping ɗin menene wayan mutane. Yanzu kana waya da wani ku biyu, amma ana tapping ɗin maganan ku. To duk an hana irin wannan, bayan da shaidanu za su yi su iya tapping ɗin wahayin da ake wa manzon Allah daga bakin Jibril, ballantana a ce sun soka wani abu ko sun rage wani abu ko sun ƙara ko sun yi distorting, sun canja wani abu. Shine Allah yake cewa ƙarya ne, ba shaidanu ba ne suka saukar da Alƙur'anin nan wa annabi, ba zai ma yiwu ba, ba za su ma iya ba. Innahum anis sam'i lama'zulun. Tuntuni an tare ƙofofin samun information, an nesanta su daga sama, an tare ko'ina. Saboda haka ba inda za su iya. Saboda haka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala tad'u ma'allahi ilahan akhar. Ya kai ɗan uwa musulmi, ya kai mai sauraro, ya kai mabiyin annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ku kuskura tad'u ma'allahi ilahan akhara, ku haɗa Allah Ubangiji da wani abin bauta, kada ku yadda. In kuka yi haka, fatakuna minal mu'azzabin, za a azabtar da ku, za ku faɗa jahannama. Annabin ne da kanshi aka fara gaya ma haka. Tunda sun ƙiya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, fita harkansu, kai ka riƙe Allah, kada ka yadda ka biye musu wajen haɗa Allah da gumakan nan. Su je can, lakum dinukum waliya din, su je su yi ibadansu na bauta gumaka can, kai kuma ka tsaya a addininka kawai ya Muhammad na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane ko? Wa anzir ashiratakal aqrabin. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka fara yi wa danginka da relatives ɗinka da ‘yan uwanka na jini mafi kusanci a gare ka, ka je ka fara kiransu zuwa ga wannan musulunci. Domin idan gida suka karɓe ka, familinka suka karɓe ka, suka fahimci musuluncin nan, to ba wanda ya isa ya taɓa ka a waje. Familinka da ‘yan uwanka da relatives ɗinka da ‘yan uwanka za su yi gang up ko su haɗu su kare ka. To ka fara da na gida. Dama duk alheri in ya zo, ka fara da me? Na gida. Ka fara da ‘yan uwa, ka raba musu kafin na nesa su samu. Ko zakka ka fitar, manzo Allah sallallahu alaihi ce wanda ka ba ‘yan uwanka na jini, talakawa, mabukata, ana baka lada double biyu. Sada zumuncin ‘yan uwanka da ita ladan zakkan biyu ake baka. Amma kar ka zamanto inuwan menene? Giginya. Ga inda ta tsira cikin gida amma ba sa moran inuwa, sai wanda yake can tsallaken titi shi yake mora. To kada ka yi haka. Wa anzir ashiratakal aqrabin. Hikiman cewa na gida ka fara musu, in ka karɓu a gida suka karɓe ka, to babu shakka da'awarka za ta yi nasara. Amma misali idan na gida ba su karɓa ba, ka je kana wa'azi, sai babanka ya ce maƙaryaci ne, bai da lafiya, ɗana ne, ni ma ya gagare ni a gida, da Allah ya za a yi na waje su karɓe ka? Na'am? Ko mahaifiyar mutum ta ce, kai da Allah ku bar wannan, ya gagare mu a gida.
Mun kore shi ne, taɓaɓɓe ne, za a fi karɓa. Amma idan suka ce, a'a, ɗanmu mun san shi mai biyayya ne, mai tarbiyya ne, mai tsoron Allah, bai da wata matsala, a cikin ‘ya'yanmu ba irin shi, duk abin da kuke faɗa masa ƙage ne, ƙarya ne. To in gida ta ba da kyakkyawar shaida a kanka positively, to babu shakka za ka ga na waje za su karɓe ka. Amma gida sun fara condemning ɗinka, ya za a yi na nesa su yaba maka? Shine hikiman farawa da na gida, ko alheri ne ka fara da na gida. Sannan wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka zamanto mai tawalu'u, mai sauƙin kai ga waɗannan da suka yi imani da kai, suka yadda da kai ɗin, suka tare a jikinka, to kada ka wulaƙanta su, kada ka wulaƙanta su. Kaga zamani ne na challenging, eh? Duk wanda ya imani da manzon Allah a lokacin neman shi ake a kashe. Idan ma mutum zai zo Makka aka fahimci wajen manzon Allah zai zo ya karɓi musulunci nan, sai an kashe shi. To mutane da suka yi sacrificing, suka sai da rayukansu, suka karɓi imanin nan, suka zo suka tare a jikinka ya Muhammad, to kada ka yadda ka wulaƙanta su, kada ka yadda ka wulaƙanta su, kana kausasa musu. Ka zamanto mai sauƙin kai, mai tawalu'u, mai girmama su, mai daraja su, ka riƙa kimanta su. Shi yasa Allah ya ce, fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri ko fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Wallahi ya Muhammad, inji Allah, da ba don Allah ya maka wata rahama ba da wata irin baiwa da luɗufi da tausayi, da ka daga sahabanka, da ka kasance mutum ne mai tsanani, mai gallazawa, mai kausasawa, mai abun nan tsanani a kansu, da tuntuni sun watse sun barka, da ba mai iya zama da kai. Amma saboda sauƙin kanka da tausayinka da rahamanka da luɗufinka, gashi sai ƙaruwa suke yi. Mutum yana ji ma zai iya ba da ran shi a kashe shi don kai ka rayu. Imanin sahabai ya kai ga haka. In an je yaƙi aka ka sara wa manzo Allah, sai mutum ya miƙa wuyan shi a sare don manzon Allah ya tsira. Idan aka yi setin manzo Allah da kibiya, wani sahabi ya ga aka sako ta, sai ya zo ya tare, ya rufe manzo Allah, ya buɗe ƙirjinsa, kibiyan ta dira a kan shi. Sahabai sun kai suna yi wa Annabi sallallahu haka. Kai har ta kai in ran Annabi sallallahu ya ɓaci, sai su ce, bi abi anta wa ummi, uwata da ubana su zamanto fansa a gare ka ya Muhammad. Wa ya taɓa ka? Wato zai iya ba da mahaifin shi da mahaifiyarsa a kashe su don manzon Allah a faranta masa, zai iya. Don ku san lalle ba ƙaramar mubaya'a suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. To mutum idan yana tare da mutane ya zamanto haka, in shugaba ne, jagora ne a waje, ya zamanto kullum yana tausasa wa jama'arsa, yana tare da su, yana so musu alkhairi, yana musu afuwa. Shi yasa Allah ya ce fa'afu anhum, ka riƙa musu afuwa. In kana zaune da mutane za su riƙa maka kurakurai, ka riƙa musu afuwa. Wastaghfir lahum, in kuma Allah suka taɓa, ka riƙa neman musu gafaran Allah. Kai Annabi, duk abin da ka nema a wajen Allah yana maka. To in wani ya kuskure wa Allah ko ya yi ta ganganci, ka nema masa gafaran Allah, Allah ya fe masa. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahumur rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Dan suka zo wajenka, ka nema musu gafaran Allah ya Muhammad. Sannan wa shawirhum fil amri, ka riƙa neman shawaransu. Mun san ba za mu barka a kuskure ba ya Muhammad. In wani abu ya taso maka za ka yi kuskure, aya za ta sauka ta ce kar ka yi kuskure ne, Allah baya so. Duk da cewa Allah yana supporting ɗinka da wahayi, amma ka riƙa neman shawaran sahabanka a al'amuran yau da kullum a matsayinka na ɗan adam. Saboda al'ummanka su ma su yi koyi da wannan sunnar taka ta neman shawara ga magabatansu ko jama'a. Fa idza azamta fatawakkal ala, duk abin da kaga shine daidai ka dogara ga Allah ka yi shi. Domin in kana neman shawara, dole mutum wani zai ce maka, kai, ni da a gani na ka bari. Wani sa ka samu mutum shida su ce ka yi, yana da kyau.
Wani sa'a ka samu mutum biyu su ce ka bari, kar ka yi. To abin da ka ji ka natsu da shi, ka dogara ga Allah kawai ka zartar da shi. Waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ka riƙa sauƙin kai da tausasawa da kyakkyawar mu'amala ga waɗanda suka bi ka ɗin nan a wajen imani daga cikin mumunai. Fa in asauka, idan kafirai mushrikai suka ƙi maka biyayya, suka juya maka baya, ka faƙul, ka ce musu, inni bari'un, to ni na barranta ga duk abin da kuke aikatawa na kafurci da na shirka, ku je ku yi kayan ku can, ba ni ba ku. Na barranta mimma ta'malun, daga irin aika aikan ku na shirka da kafurci. Tunda kun ƙi ku bi shari'a ta, to shikenan, na barranta, ba ni ba ku, ku je ku yi abin da kuka ga shine kuka zaɓan makanku, ni ma zan yi nawa. Wa tawakkal alal azizi arrahim.
وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya Muhammad, ka fita kawai harkansu in sun ƙi su yi imani ɗin. Wa tawakkal, ka dogara, alal azizi, akan mabuwayi Allah, arrahimi, mai jin ƙai mai rahama, alladhi yaraka hina taqumu, wanda yake kallon ka lokacin da kake qiyamul laili, sallolin dare, wanda yake kallon ka shine Allah, wanda ya wajabta maka, ya ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan. Ka dogara ga Allah da yake kallon ka lokacin da kake sallolin darenka. Wa taqallubaka fi sajidin, wanda yake kallon ka lokacin da kuke sallan jam'i a cikin masallaci. Wancan sallan dare ne nashi shi kadai da yake tashi da daddare qiyamul laili yayi. Allah Maɗaukakin sarki yana ganin shi. Haka nan yana kallon shi lokacin da zai zo a yi sallan jam'i tare da al'umman musulmi, a yi sujada, a yi ruku'i, duka Allah yana kallon ka ya Muhammad. Innahu huwa sami'u, shi Allah lalle shi ne mai ji, al'alimu, masanin abin da bawan shi yake aikatawa. Ina fata an gane. Hal unabbi'ukum, Allah ce in ba ku labarin waɗanda shaiɗanu suke yi ma wahayi, ba dai annabin mu ba dai. Ai a can sun ce shaiɗanu ne suke wa annabi wahayi ko? Allah ya kore wannan, ya yi condemning wannan. Allah ya ce to bari in ga muku wanda shaiɗanu suke musu wahayi. Shin in ba ku labarin alaman tanazzalu shayatinu? In ba ku labari waɗanda shaiɗanu suke yi ma wahayi? Tanazzalu ala kulli affakin, shaiɗanu suna wato wahayi ne ga dukkan waɗansu maƙaryata, athimin, masu saɓa wa Allah. Maƙaryaci, maƙiyi, ɗan hasada, kullum shaiɗan yana dictating masa abubuwan da zai riƙa yi, abubuwan da zai riƙa yi da makirce-makirce da ƙararrayi da ƙullanan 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 ƙullanan. Idan mutum mahasadi ne, maƙiyinka ne, mai son ya ga lallai ka faɗi, Downfall ɗinka, to zai riƙa ƙirƙiro abubuwa, shaiɗan yana dictating masa, ai in ka ce kaza, wani ɗin nan ka ɓata shi a wajen jama'a, ba zai karɓu ba, girman shi ya faɗi, mutuncin shi ya zube. In ka ce kaza, ka ƙirƙiro kaza, ka manna mai, kamar yadda Walidu bin Mughira suka yi meeting ko wani irin ƙarya za su faɗa annabi saboda jama'a kar su karɓe shi, eh? Summa fakkara ko faƙaddar wa nazara kai faƙaddar summa abasa wa basara faƙala in hadha illa sihirun yu'thar. An ce ma annabi mu ce ma jama'a mawaƙi ne, suka ce kai, Ƙur'ani nan bai kama da waƙa ba. Mu ce mahaukaci ne, mu ce kai a'a, ai mun san inda mahaukata suke. Mu ce kaza ne, mu ce kaza ne. Can dai da ya gama tunani, ya gama tunani, mu ce mai sihiri ne kawai. To kaga zama ake a shirya wani ƙage za a maka. In kai ɗan siyasa ne yanzu, sai a zauna, idan aka ga lalle kana da farin jini a jama'a, ya za a yi a kifar da kai, a tarwatsa jama'a da kai? A zauna a yi tunani, a ce to mu ce ya ci biliyan kaza mana, a kama shi kawai. Mu ce kaza, a haɗa shi da abin nan. Mu ce an taɓa kama shi da ƙwaya a gidan shi, a ce a'a, mu ce an taɓa samun makamai, ko a je aje makamai a gidan shi mana. Sai a ce an zo searching, ko a kashe mutum kawai, a je aje gawa a kofan gidan shi ko kuma a cikin gidan shi, a san yadda aka yi. A zauna a yi ta plotting, a yi ta plotting yadda mutuncinka da ƙimarka a ƙyamatar da jama'a. To shaiɗanu haka suke wa mahasada, masu zunubi, maƙaryata, idan suna son wai a ɓata wani ko a rusa wani, to shaiɗan ya riƙa shirya masa irin waɗannan ƙaryayyakin a zukan mutane. Ina fata an gane ko? Tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna sam'a. Su waɗannan sai su riƙa sauraron abin da shaiɗanun suke faɗa musu. Wa aktharuhum kazibun. Dukkan su, mafiya yawancin su maƙaryata ne, duk ƙarya suke kitsawa. Wa shu'ara'u, haka nan ma shaiɗanu suna zuwa ma mawaƙa. Yattabi'uhumul ghawun, da aka ga wawaye ne ke bin, jahilai da wawaye su suke bin mawaƙa. Wani sa'i ka riƙa duba irin 'yan rap ɗin yadda suke juyawa da ƙafa da hannu, sai ka ga mutum a yatsa ɗaya yana boris kawai haka. Kai, shaiɗanu ba su shiga wannan ba? Eh? Yadda yake wani tarar tatar tatar da kafan shi haka, yake ga yana wani girgiza jikin shi gaba. Kai kana ganin ba aljani a cikin waɗannan da shaiɗanu? Su dictating musu a yi waƙa iri kaza, wani yayi a cukurkuɗa gashi a ɗaura, an yi reggae irin na su Bob Marley da rubutu a jikin jeans da menene da shan abun nan. Za ka ga mawaƙa galiban shaiɗanu suna tare da su, kuma za ka ga wawaye nan ake wuni. A ce mawaƙi wani zai zo, ka ga stadium ya cika har waje, ana ta tsalle, ana ta abin nan. Manzo Allah ya ce to in kuna son, Allah ya ce ba dai manzonmu Muhammadu ba, bai da alaƙar, amma irin waɗannan su ne wanda shaiɗanu ke saukan musu. Kaga mutum yana kuka, wani ya ce maka wallahi bai iya bacci sai ya sa cool music a kunnensa. Cool music irin na su Bonny Ocean, Billy Ocean, menene shi ke sauraro kawai. Sai yana shigan shi kaga hawaye, hawaye yana zuba ta nan kawai, mutum yana kwance. Wai ya ratsa jijiyon shi, cool music, cool, eh? Wani kuma shi kuma tsalle yake yana wani haka, wannan ‘yan reggae ne su. In baka matsa ba zai iya nausanka ko ya harbe ka ma. Shi haka yake. To akwai waɗansu su kuma irin ‘yan rap ɗin nan, ana rawa ana zai tsole ma ido ma in baka matsa ba. To haka zaka sa, ya ce waɗannan gaba ɗaya mabiyan shaiɗanu kenan. Duk maganganunsu batsa ne, duk maganganunsu ba wani abun Allah, abun da zai guiding ɗinka zuwa ga lahira. Haka za ka tarar. Waɗansu shigansu ma tsirara za ka gani, tsirara, babu abin da zai ƙare ka na imani. Ya ce za ka ga wawaye ne ke biye da waɗannan. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Ba ka ganin kowane abin da suka faɗa, sai su ka topic na waƙa, episode, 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 episode. Komai za su yayumo kawai su sa shi a waƙa, ya zamanto topic, ya zamanto episode. Ko ina buga-buga suke su yayumo su yi waƙa a kai.
Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Zaka ji suna faɗan abubuwa a waƙansu abin da ba su iya aiwatarwa, sai su faɗe shi kawai, su faɗe shi. Illa alladhina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani da Allah, su ne za ka samu natsatsu kawai. In sun faɗi abu haka ne, alaƙansu kullum da Allah ne, da lahira ne, da mutuwa, da tunanin ya za a yi wa Allah ɗa'a a nisanci abin da Allah ya hana. Wa amilu salihati, kullum suna cikin aikata ayyuka na alkhairi. Wa zakarullaha kathiran, kullum in ka same su suna yawan ambaton Allah, suna zikiri, karatun Qur'ani, hailala, tasbihi, sallah, nafila, sadaka, komai. Wantasaru min ba'di zulmihim, bayan da sun yi zalunci, irin sun yi kafurci, sun yi abu na haka samu, kuma yanzu sun zo sun ci nasara akan zukatansu, yanzu sun zamanto na Allah. Wa sayalamu alladhina zalamu, lalle waɗanda suka zalunci kansu ta hanyar shirka, ta hanyar kafurci, suka yi faɗa da musuluncin nan, suka yi faɗa da manzon Allah nan, wallahi za su sani, da sannu za su sani, za su ɗanɗani kuɗarsu, za su san ayya munqalabin munqalibun, za su san wani irin makoma ne za su koma gobe kiyama. Ina fata an gane ko? To wannan ita ce ƙarshen suran. Ina jin ba tambayoyi ko? Mu yi ƙoƙari ne mu rufe, saboda kar mu bar ayoyi guda uku. Kana makalla za mu yi tambayoyi gobe, cameraman. Insha Allah, jazakumullah khairan. To, gobe za a tashi sabuwar sura, ita ce suratul Namli ko? In Allah ya raya mu kenan. Wannan abin da ya samu a yau kenan. Allah ƙara wa rayuwa albarka. Muna tawassuli da waɗannan ayoyi masu albarka da muka karanta, ya biya ma kowa bukatunsa na alkhairi, ya kare kowa daga dukkan abin da yake tsoronsa, daga dukkan wani sharri da yake bibiyansa, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, Allah kare shi daga gare shi. Muna tawassuli da waɗannan ayoyin da hasken da yake cikinsu, Allah Ubangiji ya ba ma jihohinmu na arewa zaman lafiya. Allah ya yi mana rashin tsaro da ake fama da shi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah haskaka zukatan shugabanninmu, ya ba su ikon yin adalci da magance abin da yake damun al'umman wannan ƙasan. Allah saita mana su akan siratun mustaqim. Allah ba mu ikon yi musu biyayya a inda suka yi daidai, ya ba mu ikon yi musu nasiha a inda suka yi kuskure, ya ba su ikon karɓan nasihan. In sun ƙi karɓa, fa nahnu abriya, mun barranta da mimma ya amaluna, ga dukkan abin da suke aikatawa. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.